Ce ka ce.
A kashin kashe dai zaman zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya a Laraban nan ya ga rigido da ɗaya kara na wasu 'yan majalisa da kiliman dolen dole a gayyato shugaba Tinubu ya zo ya tsatsage bayani da fashin baki aka wasu lamurra da suka shafi majalisar. Sai da shi tuni Adeyemin da ya kafa cibiyar gwamnati ta bogi ya bule na ƙara haske akan dalilan shi.
Biyo bayan ci gaba da kalubalantarsa game da zargin kirkirar hukumar nan ta bogi a wannan ƙasa ya sanya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC da ta yi gaggawar bincikar wancan lamari na hukumar da ake zargin ta bogi ce. Kana kuma a tattara masa cikakkun bayanai na gaskiya a dire su a gaban teburinsa domin ya duba ya tabbatar da me ya faru. Sai dai kuma duk da irin saurin ɗaukan matakin da shugaban ƙasa Tinubu ya yi bata canza zani ba. Domin kuwa har wa yau an sake jin wani sabon rahoton da aka kwakulo wasu manyan kuɗaɗe da aka ce su ma dai gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ce ta kashe su kuma ba bisa ka'ida ba, wanda har ma aka ce sama da naira tiriliyan 8 ne kuma ba tare da an tantance su ba.
Alƙalin ma daga shalkwatar yakin da mazaɓin Peter Obin jam'iyyar NDC ya bula yana tabbatar da cewa duk wannan kayabuya da rigido da ake yana fa iya gaza kaiwa 2027 ɗinnan da za ta ka takarar neman shugabancin wannan ƙasa. Da aka go Wazirin Adamawa Atiku Abubakar yana tabbatar da cewa bai lamunci umarnin shugaban ƙasa na baiwa ICPC dama ta bincika wannan sarƙabalbaliya cikin kwanaki 30 ba. Can ma dai majalisar dattijan Najeriya ta saka ba ta banki yunkurin kawo muhawara domin tattauna batun da ya shafi kirkirar cibiyar bogin. Da kashe-kashe da majalisar ta kafa ta danne shi.
Ana ci gaba da kai ruwa rana ta hanyar musayar yawu tsakanin jam'iyyar haɗaka ta ADC da kuma hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC, inda aka ji jam'iyyar haɗaka ta ADC ta yi zargin cewa jami'an hukumar ICPC sun takewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai haƙƙinsa na duba lafiyar sa yadda ya kamata. Sai dai ita ma ana ta ɓangaren hukumar ta ICPC ta yi fatali da dukkan wasu kalaman zarge-zargen da jam'iyyar haɗakan ta ADC ta yi, inda ita ma ta ce tsohon gwamnan jihar Kaduna ya karya ka'idar da kotu ta bashi ne a duba lafiyar tasa, shi yasa ba za ta bar ya ci gaba da yi mata karan tsaye ba. A jihar Nasarawa kuwa tuni su jami'an rundunar 'yan sandan jihar suka fara farautar wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne bayan kai wani hari da suka yi, inda a yanzu haka ma dai aka ji jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar yana mai tabbatar da duniya cewa sun riga sun ceto mutum ɗaya daga cikin waɗanda aka sace, kuma ma za su ci gaba da fafutuka na ganin cewa sun dawo da ɗaliban nan, su ma sun dawo lami lafiya ba tare da wani abu ya same su ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 4289 tun. Irin kai kawo da sabata juyatan da ke faruwa na kai bara da madai cafke jami'an gwamnatin da suka aikata laifuka. Kuma da ake zargin su da aikata laifukan su na yunkurin zirarewa da barin Najeriya ya sanya tsohon ministan da aka cika hannu da shi a filin sauka da tashin jiragen sama. Ya bula yana ƙarin haska cewa ya kamata dai a mika ni gaban kuliya bisa zarge-zarge da ake min, in ya so in kare kai na gaban kuliya manta saba, amma bai kamata a ci gaba da daƙuma ta ana riƙe ni ba. Tsohon ministan kimiyya da fasaha Godfrey Najin da aka dadime shi bisa zargin ba da takardu na bogi a aiki ya ce rikon da ake ci gaba dai mun fa ya saba wa ka'ida. Kamata yi kawai a mika ni gaban kuliya idan dai har da zarge-zarge da ake yi min.
In ya so in kare kai na gaban kuliya, amma dai ba a ci gaba da wannan riko da ake yi mu haka siddan ba. Shi kuwa mataimakin kakakin majalisar wakilai tarayyar Najeriya Benjamin Kalu ne da ya bulla yana tabbatar da cewa ni ma dai sai da Adeyemi da ke shugabancin cibiyar nan da bogi ya yi wasarere da hankali na a yunkuri na ganin cewa ya ci gaba da buga sambeti na jagoranta hukumar da ba ta ɗungurungum a wannan ƙasa. A cewan Benjamin Kalin dai, a watan Mayun 2025 ne na samu wasiƙa daga fadar shugaban ƙasa, wanda wannan wasiƙa ke nuna min da cewa akwai hukuma da aka kafa ta ƙarƙashin Adeyemi nan. Amma dai na duba da yawan kalmomi da aka kutsa a cikin wasiƙar, wasu gaskiya ne, wasu kuma ƙarya ce tsagwaranta. A daka Adeyemi nan ya ca kuma hankulan al'umma ya yi fatali da shi. Dolen dole kuma ya fuskanci tuhuma, domin dai a gwamnatance ba za a bar shi ya tafi sakaka ba. Ita kuwa a gefe guda hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi EFCC ce dai ta ci karo da taskaro, bayan da wata kotu ta bula tana tabbatar mata da cewa ta miƙa naira miliyan 10 a matsayin diya wa tsohon minista Olu Agunloye, wanda ya kai ƙara yana ƙalubalanta cewa an kutsa sunan shi a jarida, ana nunar da cewa ana zargin shi da kuma wasu kaya da mai shari'a Peter Kekemeke ya ce hukumar EFCC ta gaza gamsar da kotu dalili a dakata miƙa mar naira miliyan 10 a matsayin diya. Can ko a gefe guda shugaba Bola Ahmed Tinubu ne yake ci gaba da kiran ƙungiyoyi masu zaman kansu cewa su sanya kishin ƙasa da yin ayyukan da za su gaba da taimakawa wurin haɓaka ci gaban tattalin arziki da ma dai tsaron wannan ƙasa. Ba daidai ba da ce ƙungiyoyi masu zaman kansu a Najeriya su ja gefe daga fafutukan da ake na samun nasarori a ɓangarori daban-daban, domin dai suna da gagarumar gudunmawa da za su bada wurin tabbatar da ganin cewa an samu nasara. Sai dai shi kuwa a gefe guda ministan tsaron Najeriya ne dai Christopher Musa Ibla yana ƙarin haske cewa ya fa ba da umarni wa dakarun sojin Najeriya cewa duk lokacin da suka ga duku-duku na 'yan ta'adda su saki wuta kawai, kar su jira wani umarni daga sama, madaman sun yi ido da ido da 'yan ta'adda to kawai su yi ƙoƙari wurin ganin cewa sun sakar musu wutan da za su kare kansu da sauran al'umma da ke wannan wuri. A gefe guda kuwa zaman ƙungiyar gwamnoni na arewacin Najeriya ne dai da ya gudana a Kaduna, yango ƙungiyar tana haɗa gidauniyan ƙuga naira miliyan 1000 domin magance matsalolin tsaro da ke damun arewa. Gamayyar ƙungiyar gwamnati da ita ce ta ɗauki wannan mataki ne domin ba da tata gagarumar gudumawar da ɗaukan mataki na gaskiyar tabbatar da ganin cewa ta tama wa yunƙurin tabbatar da samar da dawwammamen tsaro a arewacin Najeriya.
To sai dai kuma game da wani mataki da aka ji matatar man fetur ta Dangote ta fara ɗauka a wannan ƙasa na ɗaukar dakon man fetur ga dukkanin 'yan kasuwan da suka sayi man fetur a matatar man fetur ɗin zuwa jihohi, inda aka ji a yanzu haka ma dai a cikin wani rahoto da matatar ta bayyana a wani rana ta Laraba yana mai tabbatar da duniya matatar Dangoten ta fara jigilar man fetur ɗin kyauta zuwa jihohi guda shida a wannan ƙasa domin ƙara yauƙaƙa dukkanin danƙon zumunci tsakaninta da dukkanin 'yan kasuwan da ke sayan man fetur. Tun da sanyin safiyar wannan rana ta Laraba ne aka ji matatar ta Dangote tana sanar da wannan labari a shafinta na X, inda take mai tabbatar da duniya cewa bayan gudanar da taro na masu ruwa da tsaki ne tare da karɓar shawarwari, kana daga bisani aka yanke wannan hukunci, inda aka fara dakon man fetur ɗin kyauta daga matatar ta Dangote zuwa wasu jihohi guda shidan da ta ce da suka da jihar Iko, Ogun, Rivers, Kaduna, Delta da kuma babban birnin tarayya Abuja. A yanzu haka dai matatar tana mai ƙara bayyana cewa yanzu dai dukkanin wani wanda yake hulɗa da ita na sayan man fetur ya kai lita 250,000 za ta yi masa jigilar man fetur ɗin zuwa jihar da yake kasuwancinsa.
A Najeriya da yango matatan man Dangote ta fara da kwan mai kyauta wa matatun man wannan ƙasa, ya kyacewa ya da dariya ya ce to dillalai gafa abin ya zo. Sai dai a yi hankuri, Aliko Dangoten nan fa ya riga ya ji ya Magana ne dai na cewa ana buƙatar Najeriyawa su samu sauƙi daɗa. In kuma za ku iya, to abu layi, in ko ba ku iyawa, to ku shige lalita ta a yi muku dakon man nan zuwa gidajen man ku, ku kuwa ku sauƙaƙa wa Najeriyawa, domin dai hadafin kenan. Dan Najeriya ya ce namu ido. Magana ake ta masu gidan rana. Aliko Dangoten na ya riga ya ja layi cewa sai an samu sauwa-sauwa ɓangaren man fetur ɗin nana. Su kuwa dillalan nan da suka saba sayo man nan daga ƙasashen ƙetare suna tsuba mara kaya domin 'yan Najeriya su saya. Yanzu fa magana ce ta cewa za a rinka asara. Amma dai kamata ya a zauna a yi sulhu, tunda magana ne na masu shi. A dai tsarin da zai zamo kowa bai yi asara ba, kowa ya ɗan ja sauwa-sauwa a hannun Najeriyawa daɗa.
Duk karamar hukumar Soban jihar Kaduna kuwa, a ci gaba da gudanar da aikace-aikace na tallafawa al'ummar karamar hukumar Soba da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, ke yi. A wannan karan kuma an hangi shugaban kwamitin nan na kula da samar da aiki ga matasa na ɗan majalisar tarayyar karamar hukumar Soban, Alhaji Yakubu Hudun, da ya jagoranci wata tawaga zuwa sansanin horar da sabbin kuratan sojoji da ke Zaria domin tabbatar da shaidar yayan kuratan sojojin da Injiniya Suleiman Yahaya Richifa ya kokarta musu wajen tabbatar da sun samu aikin sojan, inda aka ji Alhaji Yakubu Hudur Tufan ya kara da cewa.
Tunda Allah ya sa injiniya ya yi tunanin wannan program ya sa a gaba, yana ɗaya daga cikin program ɗin da ya sa domin tallafa ma matasa samun aikin yi. To ya yi zurfi akan tunanin ya ci gaba da wannan program na ɗaukan yara aiki ko ta kowane fanni wanda suka fito daga mazaɓan shi na ƙaramar hukumar Soba ta Federal Constituency. Saboda haka ya samu a matsayin kwamiti wanda ni nake jagorantar kwamiti, mataimaki na Alhaji Nuhu Kayaba. Alhamdulillah, zuwa mu wannan depot, cibiyar da ake training ɗin yara aikin soja na nan Zaria, mun zo ne domin mu shaida ainihin kammala karɓan horo da aka ɗauka na yara wanda suka yi na wata. To tsarin program ɗin shine ba shine yake ɗauka da kansa ya je ya ce a samun wani a soja ba, yana ba da tallafi ne ga duk yaron da ya zama na yana da sha'awa. Akan buɗe wani abu da ake kira portal, wato ta yanan gizo. Yaro zai je ya nemi alfarman yana son zai shiga, to za su yi shortlisting ɗin sunayen. Idan suka yi shortlisting ɗin sunayen, mu kuma sai mu bibiye su wanda suka fito daga karamar hukumar Soba, irin duk abin da zai wuyata a gare su na kuɗi ko na gyaran takardu har zuwa lokacin da za su zo wajen training. To shine abin da ɗan majalisar tarayya yake yi. Yanzu mutanen da muka samu na soja gaba ɗaya, yanzu muna da mutum 44. Tun daga farko da muka samu army muna da mutum 21, police muna da mutum 18, NSCD CDC, wato shine civil defense, muna da mutum huɗu, fire service muna da mutum ɗaya. Shine ya haɗa mutum 44 daga karamar hukumar Soba hawan shi kujera ya zuwa yanzu. A jawo hankali na ga wayannan su je su waɗannan yara su je su zama na 'yan ƙasa na gari, su zama na sun san halin da ƙasan ke ciki na harka na matsalar tsaro, su ba da su sadaukar da kansu tsare ƙasa da dukiyanta da mutuncin ƙasa da mutuncin inda suka fito.
Daga bisani ne kuma wasu daga cikin sabbin kuratan sojojin da aka yaye, 'yan asalin karamar hukumar su ba su ma aka ji suna nuna godiyarsu ga ɗan majalisar tarayya Injiniya Suleiman Yahaya Richifa.
Sunana Abdulaziz Yusuf daga Tudun Sebo, karamar hukumar Soba Local Government, gundumar Mai Gana. Ba abin da zan ce mai sai dai in ce ina godiya, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara jagoranci da ɗaukaka da girmamawa da kuma wannan taimako da ya mana. Ubangiji Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka da girmamawa alkhairi. Insha Allah muna alƙawari za mu aiki iya bakin ƙoƙarin mu, za mu aiki don mu ba addinin mu gudunmawa da ƙasar mu da sauran jagoranci da iyaye gaba ɗaya da al'ummar alkhairi. Biya da girmamawa insha Allah. Ina mai fatan alkhairi, Ubangiji kuma Allah ya ƙara matsayi da jagoranci da ɗaukaka na gani yana taimaka ma yaran gundumar Mai Gana da sauransu ba gaba ɗaya, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka da matsayi, Allah ya ƙara jagoranci.
Sunana Mahmud Salahuddin daga garin Soba, cikin garin Soba, cikin garin Soba ne. Gaskiya mu ba za mu iya cewa komai ba sai dan kan Allah ya saka da alkhairi. Duk da dai komai da nake son faɗa ma aboki na riga ya faɗa, amma garanti wannan abu ba za mu ce komai ba sai da Allah ya biya, Allah ya saka, Allah ya ƙara matsayi da ɗaukaka. Yanda ga shi Suleiman Yahaya, yanda muka daɗe muna gwagwarmaya akan neman aikin nan, mun zo ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba, sai yanzu Allah ya yi da ƙoƙarin da taimakon Allah da kuma jajircewa irin nashi. Insha Allah yanda Allah ya zaɓi.
Mu a matsayin wanda za su samu aikin nan a wannan shekara, ba abin da za mu ƙara jajircewa sai ganin cewa mun taimaki ƙasarmu domin Allah, kuma mu taimaki iyayenmu, don wannan dama ne muka samu da mu ci gaba da taimaka ma iyayenmu.
Suleiman Muhammad daga cikin Soba Local Government. Gaskiya babu abin da za mu faɗa sai dai Allah saka mai da alheri, Allah biya mai abin da ya mana. Wallahi ba za mu iya biyan shi ba, Allah ne kaɗai zai iya biyan shi.
Wasu daga cikin sabbin kuratan sojojin da aka yaye 'yan asalin karamar hukumar Soba, waɗanda ɗan majalisar wakilai mai wakiltar karamar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Tufa, ya kokarta wajen ganin cewa sun sami shiga cikin jerin sojojin da aka horas a wannan karan, inda har ma aka ji shugaban kwamitin samar da aiki na ɗan majalisar, Injiniya Suleiman Yahaya Tufa, Alhaji Yakubu Hudin, da ya je tabbatar da yayan kuratan sojojin, shi ma ya ƙara da nashi jawabai.
To sai dai a gefe guda can zaman zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya a Laraba na dai ago majalisar wakilan tana ɗaukar cewa ba fa za ta lamunta ba. Musamman dai matsayi da hali da yanayi da ake ciki a Najeriya na ƙalubale da daman gasken da a cewa ta kamata yi. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana gaban majalisar wakilai tare Najeriya domin yi mata bayani akan hali da yanayi da ake ciki a Najeriya, domin dai ba za ta lamunci ci gaba da shirin da ake ba. Dan majalisa Alex Marcot Ikwechegh daga jihar Abia, jam'iyyar Labour Party ne da ya fara ɗaga kara cewa ya kamata shugaban ƙasa ya bayyana domin yin ƙarin haske akan wasu ayyukan da suka shafi mazaɓu, wanda waɗannan ayyuka fa an ƙi sanya kuɗin da za a gudanar da su wa 'yan majalisu domin al'umma su ga waɗannan ayyuka da suka sanya a kasafi. Nan take aka samu wanda ya goyi baya. Amma Yusuf Gagdi na Plateau a APC ya soki lamirin wannan yunkuri. Da coci dai babu wani dalili na gayyatar shugaban ƙasa ya bayyana gaban majalisar, domin kuwa aiwatar da lamuran da suka shafi kasafin kuɗi da ma ayyukan mazaɓu ya shafi 'yan majalisa ne, ya shafi ma'aikatu ne da cibiyar gwamnati, bai shafi shugaban ƙasa kai tsaye ba. Haka dai aka ci gaba da tada kura da jijiyan wuya a harabar zauren majalisar wakilai tarayyar Najeriya. Da yunkurin bai samu karbuwa ba na cewa a gayyato shugaba Tinubu ya yi ƙarin haske. Sai dai shi Ademin da ya jagoranci kafa cibiyar bogi ne da ya bula yana ƙarin haske cewa dole dole ya yi bayani tiriyan tiriyan na dalle da suka sanya wannan cibiya ta fara aiki. A coci dai babu yadda za in zauna in kirkiri cibiya kurum in ce zan aiwatar da ita. La iyaka gwamnatin tarayya ta ga kyawun a kirkiri wannan cibiya kuma aka bani wannan aiki kuma na aiwatar da aikin. Amma idan ana son tsatsage bayani a kai ni gaban kuliya, ba zan ci gaba da daddatse bayanai da hujjoji da nake da su a yanzu ba. Sai dai an hagi shugaba Tinubu yana ba da kwanaki 30 wa hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC cewa ta je ta bincika wannan batu na cibiyar bogin. Da Atiku Abubakar ya bulo yana gwaggwabe wannan bayanai da cewa bai kamata a ce hukumar ICPC ce za ta yi wannan bincike ba. A kafa hukuma mai cin gashin kantan da ita ce za ta ɗauki gabaran wannan bincike. Kafa hukuma mai cin gashin kantan da za ta yi wannan bincike ne kawai zai tabbatar da adalci, a cewan wazirin da Adamawa. Sai dai zaman zauren majalisar dattijan Najeriya da ta kugo da muhawara kan tattauna batun cibiyar bogin ya gasar da fafakin da 'yan majalisa suka gwaggwabe shi, har ba Godswill Akpabio na tabbatar da cewa ICPC tana wannan bincike da ka babu dalili da majalisa za ta ce za ta bincika wannan batu, kuma mun zai zamo nana ta aiki guda ne wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Tusire can kuwa, biyo bayan matsin lamba da ci gaba da cekaki da cece kucin da ake yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin na cewa an ƙirƙiro ta hukuma ta bogi wanda kuma aka soka ta cikin kasafin kuɗi, amma dai a ce gwamnatin tarayyar Najeriya bata san da wancan lamari ba. Hakan ya tilasta shugaban ƙasa Tinubu aka ji ya umarci hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC da ta ƙaddamar da cikakken bincike na dukkan wasu ayyuka da ake yi a waccan hukuma da ake zargin cewa ta bogi ce, domin a kwakulo dukkanin wasu rahotanni na gaskiya a dire a gaban teburinsa domin ya duba ya tabbatar da abubuwan da suke faruwa. Wannan dai umarni na shugaban ƙasa na kunshe ne a cikin wata sanarwa da aka ji mai baiwa shugaban ƙasa shawaran akan yada labarai da dabaru, Onanuga yana mai tabbatar da duniya a wani rana cewa sanarwar ta shugaban ƙasan ta bayar da umarni na a kammala dukkanin wani bincike da za a yi a game da waccan hukuma da ake zargin cewa ta bogi ce a cikin kwanaki 30, inda daga bisani a tattaro rahotannin abubuwan da suka faru na kafocin hukuma ta bogi a direwa shugaban ƙasan domin ya zartar da hukuncin da yake ganin ya dace. Duk da yake cewa dai ana zargin cewa hukumar ma dai da aka kafa, shugaban ƙasan ya san da ita, ko kuma a ce shi ma dai shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasan Femi Gbajabiamila sun san da waccan hukuma, inda tuni ma dai aka ji shugaban hukumar Prince Adeniyi Adeyemi Matthew, wanda shine ya riga ya tabbatar da duniya cewa shine darakta janar na hukumar da ake kira PFIPC, inda kuma ya ƙara da ikirarin cewa shine muƙaddashin shugabanta. Sai dai kuma daga cikin abubuwan da ake sa ran cewa hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawan da sauran dangogin laifuffuka tare Najeriya mai zaman kanta ta ICPC su ne jabun wasiƙu na naɗin mukamai da sauran takardun gwamnati da aka yi amfani da su wajen kafocin hukumar ta bogi, wanda har ma aka yi kirarin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya san da naɗin da kuma amince da hukumar. Bugu da ƙari kuma an ji shugaban ƙasa Tinubu ya buƙaci a binciki dukkanin waɗanda ake zargi da haɗin gwiwa wajen tabbatar da waccan hukuma ta bogin da ake zargi, domin a tabbatar da an samu masa sahihin labari na kafocin hukumar da ake zargi ta bogi ce. Sai dai kuma duk da ƙoƙarin ɗaukan matakin gaggawa akan waccan hukuma ta bogin a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, har wayo dai bata canza zani ba, domin kuwa an ji wani sabon rahoton shi ma yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa akwai wasu ma ɗanɗumin kuɗaɗe da ake tunanin cewa su ma dai ba a sahale cewa gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kashe su a wannan ƙasa ba, wanda har ma aka ji wani rahoto da wata hukumar bayar da lamani ta Bankin Duniya ta fitar cewa kuɗaɗen sun kai naira tiriliyan 8 da 'yan ɗuriya, waɗanda kuma aka kashe su ba tare da an tantance su ta hanyar da ta dace a tarayyar Najeriya kafin gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi amfani da su. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, a watan Yunin da ya gabata ne aka ji wasu rahotanni suna mai tabbatar da duniya cewa ana zargin cewa akwai wasu kuɗaɗe da suka kai naira tiriliyan 8 da 'yan ɗuriya da aka kashe a ƙarƙashin gwamnatin ta tarayyar Najeriya. Kuɗaɗen ba a riga an saka su a cikin kasafin kuɗin ba. To sai dai kuma menene dai lokaci ne kawai ka iya tabbatar mana da ainihin gaskiyar wannan zarge-zarge da ake yi wa gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
To sai dai can a gefe guda shi Peter Obi na jam'iyyar NDC daidai aka geshi yana tabbatar da cewa duk da fafutuka da muke na tabbatar da ganin cewa an samar da zaɓe sai a 2027, amma dai dolen dole ne mu tabbatar da 'yan ƙasa cewa ba dole ne ma dai ranmu ya kai 2027 ba. Peter Obi ya ce ba dole ne ma dai ya zamo ina da rai da zan iya takarar neman shugabancin ƙasar na a 2027 ba. A da aka ce shi sai muna raye ne ma dai za mu shiga takara a 2027. Amma dai muna da yaƙini cewa idan har mun kai 2027 za mu yi takarar da zai sauya fasalin walwala da jin daɗin al'ummar Najeriya daga hali da yanayi da suka tsinci kansu yanzu haka.
To sai dai kuma game da ci gaba da kai ruwa ranar da ake yi na musayar yawu tsakanin jam'iyyar haɗaka ta ADC da kuma hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ƙasa ta ICPC, da aka ji jam'iyyar haɗaka ta ADC a wannan rana tana mai ƙara tabbatar da duniya cewa an yi matuƙar cin zarafi da kuma take haƙƙin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i a zarge-zargen da take zargawa hukumar na cewa ta daƙile dukkanin wata dama na duba cikakkiyar lafiyar Malam Nasir Ahmad El-Rufa'in, biyo bayan da kotu ta bayar da dama a duba lafiyarsa a wani asibiti a birnin Abuja. Sai dai kuma ita a nata ɓangaren tuna aka ji ita ma dai hukumar ta ICPC da ke tsare da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'in ta yi fatali da wannan kalaman zarge-zargen da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta zarga mata, inda ta ce tsohon gwamnan jihar Kaduna ya karya dukkanin wata ka'ida wanda kotu ta ba shi dama a duba lafiyar tasa, wanda kuma hukumar ta ICPC ta ce ba za ta bari ya ci gaba da yi mata karan tsaye ba. Dama dai ita jam'iyyar haɗakan ta ADC ta zargi hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawan ta ICPC sun cewa kulawar da ake baiwa tsohon gwamnan jihar Kaduna bata taka kara ta karya ba, kuma ma dai ana ƙoƙarin hana shi dukkanin wata dama da yake da ita na a samu damar duba shi a game da rashin lafiyar da yake. Wanda har ma aka ji cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar haɗakan ta ADC Malam Bolaji Abdullahi yana mai tabbatar da duniya zargin cewa an hana tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i likitoci su kwantar da shi a asibitin birnin tarayya Abuja da aka kai shi don A duba shi, inda yake mai karara cewa jami'an hukumar ta ICPC, bayan da likitoci suka tabbatar da cewa akwai buƙatar a kwantar da tsohon gwamnan jihar Kaduna na wasu 'yan kwanaki domin a tabbatar da an duba lafiyar sai da ya dace. Jami'an hukumar ta ICPC suka buga ƙasa, suka yi tsalle, suka ce ba za su amince a kwantar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ba, dole ne sai an ɗauke shi an koma da shi gidan yarin da suke tsare da shi, wanda wannan ne jam'iyyar haɗaka ta ADC take ikirarin cewa an take dukkanin wani haƙƙi na tsohon gwamnan na jihar Kaduna. Har wa yau kuma an ji akwai wani sabon zargin da aka ji jam'iyyar haɗakan tana yi cewa kai hatta ma iyalinsa da kuma likitansa ma dai duk an hana su izinin ganawa da shi, wanda kuma jam'iyyar haɗakan ta ce ta zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne shi yake da wannan alhaki na tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna, inda ta bayyana tsohon gwamnan jihar Kaduna a matsayin bursanan siyasa, saboda dai duk bita da kullun da ake masa ana yi masa ne saboda matsalolin siyasa da aka riga aka saka kafar wando ɗaya da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yayin da ita kuma a nata gefen take yin watsi da dukkanin kalaman zarge-zargen jam'iyyar haɗakan ta ADC. Hukumar ta ICPC sun ta ce Malam Nasir Ahmad El-Rufa'in karya mata dokoki yayi wanda kotu ta bashi dama na amincewa je a duba lafiyar tasa, inda har ma aka je cike wata sanarwa mai ɗauke da saka hannun mai magana da yawun hukumar John Ode, yana mai tabbatarwa da duniya cewa kotun jihar Kaduna ta sanya ranar 6 ko 7 ko 8 ga wata na Yuli a matsayin ranar da ya kamata a gaggauta sauraron tuhume-tuhumen tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, yayin da shi kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna ya ƙi madagas da cewa ba zai bar gidan yari ba zuwa kotu har sai likitansa ya tabbatar da lafiyarsa. Hukumar ta ce ko da aka tuntuɓi likitan nasa, sai aka nuna cewa wai buƙatar da tsohon gwamnan yake da ita shine buƙata ce ta matarsa Asiya, wacce ita ma dai ɗaya ce daga cikin lauyoyin da suke ƙoƙarin kare sa. Wannan ne kuma ya sanya, in ji hukumar ta ICPC sun, kotun ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 15 ga watan Yuli da muke ciki. Haka kuma an ji hukumar tana mai ƙara tabbatar da cewa duk da haka dai ta kuma kai ziyara zuwa ga asibitin da kotun ta umarci a kai tsohon gwamnan jihar Kaduna domin ta tabbatar da cewa ta cika dukkanin abin da yake da buƙata. Hukumar ta ce jami'anta na kiwon lafiya da na tsaro sun raka tsohon gwamnan jihar Kaduna zuwa wani ɓangare mai zaman kansa a asibitin ƙasa da ke birnin Abuja, inda suka zauna kusa da ɗakin da likitoci ke tambayoyi domin duba marasa lafiya. Sai dai kuma an ji hukumar ta ICPC sun ta yi zargin cewa dukkanin waɗannan matsaloli sun taso ne bayan da aka wallafa wasu hotuna guda uku, wanda kuma aka ce ɗaya daga cikin hadiman tsohon gwamnan jihar Kaduna mai kula da harkokinsa na ɓangaren siyasa, Isa Kudan, shine wallafa waɗannan hotuna, inda waɗannan hotuna su ne suka tayar da ƙura saboda irin zarge-zargen da aka so a ƙullawa kotun da kuma hukumar ta ICPC. Yayin da ita kuwa a gefe guda rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta fara farautar wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne biyo bayan sace ɗaliban jami'ar tarayya da ke Lafiya, wanda kuma tuni ma dai aka ji jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan SP Ramnan Nansel yana mai tabbatar da duniya afkuwar lamarin a cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai a wannan rana ta Laraba. Yana mai cewa rundunar 'yan sandan sun karɓi wani rahoto a cikin dare, inda nan take ya ce rundunar ta samu kiran gaggawa daga babban jami'an tsaro CSO na jami'ar da misalin ƙarfe 9:20 na dare, inda aka tabbatar musu da cewa akwai abin da yake faruwa, wanda kuma nan take suka garzaya zuwa wuraren da kuma suka yi ƙoƙarin daƙile dukkanin wannan damuwa. Yana mai kara cewa hukumar ta kuma yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta bi umarni da dukkanin wani abin da kwamishinan 'yan sandan jihar CP Shatima Jauro Muhammad ya bayar na umarnin cewa a tsaya tsayin daka don ganin cewa an daƙile dukkanin wata damuwa da take tasowa a wannan lokaci, inda ya ce jami'an kuma sun iya bakin ƙoƙari tsakanin su da 'yan sintiri da sauran togar jami'an tsaro na 'yan sanda da wasu sauran jami'an tsaron da suka yi tsayin daka don ganin cewa har sai da suka ceto ɗaya daga ciki na ɗaliban da aka sace a wannan rana. Yana kuma mai ƙara da cewa a yanzu haka ma dai sun ci gaba da ƙara ƙaimi don ganin cewa sun ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa sun lalubo sauran ɗalibai da aka sace a yankin, wanda kuma suke mai tabbatar da cewa ba za su zauna ba har sai sun tabbatar da cewa kowane ɗalibi ya dawo gida lami lafiya ƙalau.
To sai dai koma menene, tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa, anya kuwa shugabanninmu na Arewa suna tunawa da mutuwa? Ya dai kamata ku riƙa tunawa. Bayan mutuwa kuma ma akwai hisabi, kuma babu wanda Allah zai bari a game da abubuwan da kuka bari aka yi wa al'ummar arewacin Najeriya.
Saƙon Sabitu unguwar Malamai Dutsen Abba Zaria. Saƙon mana gaba ko ya ce salaman ce ka ce. Alhaji Idi Kwanci mai sayan masara a wai ya ce muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ta taimaka ta samar da magunguna a asibitocin matakin farko, musamman a irin wannan yanayi na damuna. Daga Alhaji Dairu mai manja Rimin Kambar Zaria City ya ce a miƙa mana roƙona ga gwamnati ta bar ofishin yin rajistar katin zaɓe a buɗe, a daina rufewa, saboda kullum ana samun waɗanda suka cika shekaru 18 amma kuma suna shan wahala wajen yin katin zaɓen. To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba: 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida na riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke migimi ya kan marafiko ne kamata zance ɗayansu da kwanakin da su ya kan marafiko. Masu waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kwana. Daga Laraban nan kwanaki sun dawo 328 kacagal. A yi ban kwana da kujer idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan marafiko ba mutuwa ba ta zo ta gabaran sa take faɗaɗa kan marafikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahunku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsiya hauro biya. Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki. Za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi. Shi kwata yake hwaihwai. A je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal. Ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar. A da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbuntu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.